Irin wannan abun da Sarki Ali Nuhu ya yi wa tagwayen asali, wallahi ina sauraron wannan firar tasu sai da jikina ya mutu sosai, saboda kwata-kwata I cannot even believe that this thing can happen between sarki da shi da mutanen shi.
Ba na mantawa, akwai lokaci da mun ɗauki lokaci mai magana da mai girma MD ba, wato Ali Nuhu. Muna ganin mutuncinsa. Ina ga tun lokacin bikinmu da muka gayyace shi bai zo ba. Wannan za ka iya cewa ko wani uzuri ne, ka masa uzuri. So gabanin wannan, ina ga kwanakin baya da ya je Inda ya dawo, sai muka yi tunanin to ai an wuce haka, bari mu kira shi muna gaisa. Muka ɗaga waya muka kira shi, ya ɗaga waya muka gaisa da shi. A Allah ya taimake ka sarki, ya gari, ya ƙoƙari, tagwaye ne. Sai ce na sani. Sai na shiru, jikina sai ya mutu. Sai na ce to ya gida, an dawo lafiya, ya kuma masana'anta da sauransu da aiki? Sai ce lafiya kalau. Sai na ce to masha Allah. Sai ce ya mutanen gidan? Ah, ka tambaye ni, na ce ma lafiya, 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 kana kuma tambaya na, me kake so in ce ma ne? Na ce to daga magana kuma Gaisuwa muka yi ba.
Gaisuwa.
Yaushe rabon mu da mu gaisa da kai da sauransu? To amma response ɗinsa ya mugun taɓa mun, ya taɓa mu. Mun kuma yi mamakin response ɗin shi saboda shekarunsa da iliminsa da exposure sa, ba mu taɓa tunanin zai haka ba wallahi. Misali tsakaninmu da kai ma an ɗauki tazara ba a yi magana ba, mu mun ɗauki waya mun kira ka, to me amfanin ka nuna wai ka nuna mana kamar ba mu isa ba, ko ka nuna mana musuwa?
Lafiya, lafiya.
Lafiya, lafiya. Wallahi azim, kin san akwai bambanci akan yanzu misali na san ki, na kira ki a waya, yadda zaki magana daban, yadda zaki magana da bare daban.
Ko bako.
Ko bako. Idan bako yake ce hello, waye ne, ko kuma sannu, ya gida. In kuma kika tagwaye ya kuke, ai akwai da bambanci. To da ya daga wayar kawai cewa Hello, hello.
Kawai shiru ma. Kamar bai san nan.
Sai na ce Hello sarki, ya gida, ya ƙoƙari?
ko bai san.
Ya ce lafiya kalau. Sai na ce tagwaye ne. Sai ce kamar ya na da bakwai, na san kwai.
Na sani, na sani.
Yana ce okay to. Sai na ce to ya gida, an da lafiya? Ya ce lafiya kalau. Na ce ya mutane gida? Ka tambaye ni, na ce lafiya kalau, na ce lafiya kalau. Abin ya mugun taba mu wallahi. Ban so in faɗe shi ba, amma Kin kawo maganar ne akan gaba wallahi.
Kike kawo.
Na ga kun kira sunan waɗanda suka samu tagomashi a masana'antar. Kira shi.
Ya taba mu.
Babba.
Ya taba mu saboda shi shekaru ba ƙarya ba ne. Ya ce ka taka shekara 50, mu kannan ka ne, shekarun mu nawa? Kannan ka ne mu na ƙasa. Mun ɗaga waya mun kira ka, to ka nuna manyance, ka nuna girma, ka nuna kai shugaba ne. Tagwaye ko da ma maybe ka ajiye mu a rai, sai ka watsar da maganar.
Ko da ko wani abu Ya ba ai ya mun riga mun kare ma muka kira.
Sai ka wuce. Mu muka kira ka.
Ya kare ai.
Menene a ciki? Mun kira ka ne saboda ka fi mu, mun kira ka ne saboda shugaban mu ne kai, mun kira ka ne dan mu ma barka da zuwa. To me yasa zaka nuna mana ba mu isa ba? Me yasa zaka watsa mana ƙasa ido? Me muka ma? Mu dai tsakanin mu da kai ba mu taɓa cewa ba mu ba.
Kuma watakila wa'innan suna cikin ƙalubalen da kuke kuna fuskanta na hassada da shauransu, ko baya ciki?
To shi ba za mu kira ba, aikin mu ba ɗaya da shi.
Shi ba za mu kira shi hassada Ba abin da ya hada mu da ta kowane ɓangare, tunda ba waƙa yake ba, mu ba fim muke ba.
Ba waƙa yake ba, ba fim yake ba.
Saboda haka kin ga ba layin mu ɗaya ba. Kawai dai za a iya cewa to mu danganta shi maybe da ko ransa a ɓace yake ko wani Amma dai yadda ya yi mana magana, in ma yana jin me yanzu mu bai kyauta mana ba, kuma ba mu ji daɗi ba, saboda kyautatawa ɗan adam ma ai wani abu ne.
Ko mun taka sahun ɓarawo.
Duk mutumin da ya ɗaga waya ya kira ka, ai masoyin ka ne.
Ya gaishe ka.
Barantana mu ba bare ba ne, ka san mu ba.
Shekara nawa?
Mun san ka ba yau ba. Me da mun ɗaga mun gaishe ka kuma kamar wannan irin cin mutunci, cin mutunci ne a kaikaice ba, ba zagi ba kaza, a kawai dai a nuna ma ba kai saba waye kai, haka yi mana.